أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon shi da hikima ta da sake dawa da mu a wannan masallaci jami'i kuma babban zawiya ke na ta da shi na ƙasa, wurin da muke zauna muna da tafsirin alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, wata Ramadan. Da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake da umarni Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na hani Allah ya ba mu ikon nisanta. Za mu tashi wanda muka kwana a jiya. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allah in min qablu kuntum mu'minin. Wa idza qila lahum, yayin da aka ce musu su yahudu, aminu, ku yi imani, bima anzala Allah, ga abin da Allah ya saukar, shine alqur'ani, wa ghairihi, da wani qur'ani, a su at-taura kenan. Qalu, sai ka ji sun ce, nu'minu, mu ne muna yin imani, bima unzila alaina, da abin da aka saukar gare mu, shine at-taura, ay Taurata. Muna imani ne da abin da aka saukar gare mu, shine at-taura. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa yakfuruna, suna alhali suna kafurcewa, bima wara'ahu, ga abin da ba a taura ba, bima wara'ahu, abin da ba a taura ba. Ko ko wa yakfuruna, alhali wa alhali ne, alhali suna kafurcewa, bima wara'ahu, ga abin da aka saukar da shi bayan wara'ahu, bayan at-taura, qur'ani ne. Duk dai qur'ani yake nufi, bima wara'ahu ay qur'an, shine qur'ani. A ai siwahu, abin da ba a taura ba, qur'ani, aw ba'adahu, ko abin da aka saukar da shi bayan at-taura, min al-qur'ani, shine qur'ani. To wa huwa al-haqq, shi ko al-hali hali ne, wa huwa al-haqq, shi alhali abin nan da aka saukar baya at-taura gaskiya ne, qur'ani. Musaddiqan, hali na biyu, halu saniyatu wa qiratu, hali na biyu mai ƙarfafa wancan hali na farko. Musaddiqan, alhali shi wannan littafi da aka saukar bayan at-taura yana gaskata duk littafan da suke gabanin, aini ma ma'ahu, yana gaskata abin da ke ga hannunsu, su at-taura, su injila, su zabura. Qur'ani ya zo ya gaskata su, bai yi musu tanakuli ba. Qul, Ka gaya musu, qul lahum, gaya musu ya Rasulullah, falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke karkashewar annabawan Allah? Ai qataltum anbiya Allah, dan me kuke kashewar annabawan Allah min qablu, gabanin saukar Qur'ani, min qablu, gabanin a saukar da Qur'ani, ai kun kashe annabawan Allah kamar su annabi Zakariya, kamar su annabi Yahaya. In kuntum mu'minina bit tawrati, idan kun zama kun yi imani da littafi a taura, to dan me kuke kashewar annabawan Allah? Ai wa qarnuhitum, haƙiƙa an hana ku an qatlihim, gabarin kashewar annabawa, fiha, cikin littafi. Wal hidabu, wannan hidaba bayani da ake yi, wannan magana hidaba, ai lil mawjudina fi zamanin nabiyina, ana magana ne da yahudu wanda suke abin samu a zamanin annabi Muhammadu. Ai bima fa'ala aba'uhum liridahum bi, saboda abin da uwayensu da kakanninsu sun ka aikata, su ko shikokin sun ga sun zo sun yarda da abin da suka yi. Saboda haka dai jawabu wannan amsa ne, amma yuqalu, ga abin da ake faɗa, inda zalika, sanin dai shi wancan a bayanin, ai fi man qatalar anbiya, ana magana da wanda sun kashe annabawa, kamar wanda sun kashe annabi Zakariya ko su annabi Yahaya, ana magana da su. To ai wa amma haulayi, amma waɗanda yahudu na zamanin annabi Muhammadu, falam ya ƙa'iluhum zalika, ai kashe annabawa bai auku gare su ba. Falam ya ƙa zalika minhum, kashe annabawa bai auku gare su ba. To don me kuma ake sako su ga magana? Ba a jaba yake sai a baka amsa bi anna rida bil kufri kufr, bi anna rida bil kufri kufr, yarda da kafirci ai kafirci ne, yarda da kafirci kafirci ne. Ai almaru ba ma haka ko mutum yana tare da wanda yake so, to yarda da kafirci kafirci ne. Wa qad yuqalu, haqiqa dai ana cewa innahum muskiruna ala qatl ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa qad rasabu fi zalika biraran, ai wa qad tasabbabu fi zalika biraran. Haqiqa su waɗannan mutane su ne huɗu na zamanin annabi Muhammadu, ai sun lizima, sun dawwama akan neman hanyoyi da su kashe annabi Muhammadu, mun samu ko wace irin hayya sun bi wanda za su yi su hallaka annabi Muhammadu, Allah ya hana musu. Kaga kenan su ba suna bisa ga hanyar waɗancan ta kashe annabawa, ba su dai samu ba. Wa qad tasabbabu, haƙiƙa sun kawo dalilai da yawa, hanyoyi da yawa, fi zalika, cikin neman su hallaka annabi miraran babban, amma Allah bai ba su ba. To saboda su ma sun yarda da irin wannan aiki, da haka ake magana da su. Wala qad ja'akum
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ولقد حقيقة يا الله أي جاءكم موسى، النبي موسى يا زو wannan ولقد جاءكم موسى هذا أيضا من جملة القبائح بني إسرائيل. Wannan shi ma yana daga jumla ta taruwar munanan ayyuka na Yahudu. Ai hakika Annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji, ai bil mu'jizati, ya zo muku da mu'jizoji da yawa, kal asa, kamar sanda wadda aka jefa ta gaban Fir'auna ta zama maciji. Ai mu'jiza ce mai nuna cewa Annabi Musa annabin Allah ne. Wani yadi tun da ya zo da kafin tasiri ya ce kal asa, To tun da ya zo da kafin tashbihi wal yadi, haka nan hannu wanda yake mai ƙyalƙyali, wato mai haske fiye da hasken rana, ya rinjaye rana, yana kada hannu cikin, yana kada hannunsa a hannun rigarsa, yana haifar a hannu da ƙyalƙyali fiye da hasken lantarki, ya rinjaye hasken rana. Haka nan wannan asa da yadi ai suna daga sarwar mu'ujizoji guda tara da aka ambata. Wahiyar tufa, su ne ruwan tufa wanda suka game su. In mutum yana tsaye cikin ɗakin ruwa sun kaga makogaro, in ya zaɓe sai dulmuye cikin ruwa. Haka nan wal jarada, muka haɗa su da fara ta canye amfanin gona. Wani kumara muka haɗa su da wato a gumɗa ko kwarkwata. Haka nan muka haɗa su da fadi'a, kwaɗi. Za a ci abinci sai ga kwaɗi cikin abinci, iya ayyukan ci kwaɗi su haye mutum. Haka nan wadama muka haɗa su da jini, ruwansu suka koma jini. Duk ruwa ko na rijiya ne ko cikin salka sun zama jini. Wasu nina muka haɗa su da shekaru na fari, waɗansu da shafe musu dukiyarsu. Mu'jiza tara. Kaga waɗannan abubuwa kalyadi wa falkin bahar da ketawar teku su fita lafiya lau a dulmi yadda su fir'auna, wannan duka ni'imomi ne muka yi musu don su gode. Amma su manta hantun jila, sai kuka riƙi maraƙi. Su manta hantun ijila, kuka riƙi maraƙi ilahan, abin bauta. Su manta hantun ijila ilahan, kuka riƙi ɗan maraƙi kuka mai da shi abin bauta. Min ba'dihi, ay min ba'di zahabihi ila al-miqat, bayan tafiyar Annabi Musa zuwa ga lokacin da muka bashi ne zo ya karɓo littafi. Kai wa antum zalimuna, kukan azzalumai kuke, ai kafiruna, kafirai kuke. Me yasa? Binta hazihi, saboda rikon dan maraki abin bauta, kun aje bauta ba wurin ta ba. Wa iz khazna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa wasma'u qalu sami'na wa asayna wa ushribu fi qulubihim al-ijla wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bi imanikum in kuntum mu'minin. Wannan shi rubu. Wa in akadna, sai ka tuna lokacin da muka riƙi misa akon alƙawarinku, muka ɗauki alƙawari tsakaninmu da kuwa alal amali bima fi taurati, cewa mun ƙulla alƙawari da ku, inji Allah, ku bani Isra'ila, ku yi aiki da abin da ke ciki a taura, littafin Allah. Wa rafa'ana fawqakum Nura wa qad rafa'ana Nura fawqakum. Lokacin fa da muka ce ga littafin ku wanda ya fito daga hannun ku, annabi Allah ya karbo Annabi Musa, ku yi aiki da abin da ke ciki shi, ku yi sujida. To da suka yi sujida sai suka aza gefen goshinsu na hagu, suka ɗage goshi na ɓangaren wajen dama, wato ijiya guda tana dibin sama, dutse na sama gare su, wai ka dutse ya faɗo musu. To lokacin da suka yi wannan sujida sun ɗage gehen goshinsu ɗaya na dama suna dibin dutse, wa ƙarrafa an Nura, mun ɗaukaka dutse fauƙahu mu birbishinsu. Ai nuran da aljabal shine dutse hilam tana'atu, lokacin da kun ka haɗu min qubuliha, daga karɓar littafi na attaura, muka ce ku riƙi littafin. In ba ku riƙi littafin ba kuka yi aiki da shi, ya li yusqat alaikum, Za a sako muku wannan duce kuna sujudinci. Wa qulna, muka ce musu, khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka ba ku shi na littafi a taura, bi quwwatin, bi jiddin wa ijtihadin, ku riƙa da ƙoƙari da ijtihadi, kar a riƙa da sake-sake. Kaga dai yana shigowa cikin irin karatu mu na ɗazu, harkar karatu ko bi dai a haɗa da jiddu, ƙoƙari. Ƙoƙari shi babban abu ne cikin ɗalibi, wato da ƙoƙari ake samu a kwatanta a samu abin da aka samu. Wato idan mutum ya tafi ya zo makaranta, ya sa nutsuwa, ya sa nutsuwa, ya sa nutsuwa. Kada ya zama ana karatu hankalinka na wani waje, ana biya ga wuri ana wucewa, kai babu ka wuri. Shi ma nan ƙoƙari za a yi, a yi faɗa da zuciya, a raba ta tafiya wani wuri ka dawo ga aikin da ake ciki. Sannan kuma abin da aka yi, a yi nazari ne da kyau kafin gobe a koma ɗauka wani. Wancan da aka ɗauka a yi bibiya shi, yadda yake da ya gyaru an sani, yadda yake da matsala a gyara. Haka tsarin karatu yake tafiya. Shi ɗalibi sai ya wahala, shi malami mai karanta ba sai ya wahala. Tun da shi malami abin da yake karantar wanda ai yana biye da shi sau da ƙafa, abin nan da za shi duba maka ya karantar da kai, sai ya tsaya ya yi dibi dibi da nutsuwa da lura, saboda jin tsoron kai ya faɗi abin da ba haka ba. Baya sai ya faɗi abin da ɗalibi zai ɗauka ya tafi da shi ba haka yake ba. Sai ya tsaya ya tace, ya tace, sannan ya faɗa maka. To kai ba yadda malam kamin ya gaya maka ya yi ijtihadi, kai ma ɗalibi ka haɗa da ƙoƙari. To sannan da abin yake tafiya da kyawu. To ku zuba ati da ku bi kowa jiddi wa jihadi, wasma'u, ku saurari, ma tu'maruna bihi, abin da ake umurta ku da shiya, abin da ake umurnin ku da shiya, ku saurara da kyau, ku yi aiki da shiya. Sama qabulin, saurare na karbawa, ba saurare na mun ji labari ba an zubar da magana, saurare na karbawa. Qalu, sai yahudu suka ce, sami'na qaulaka wa asaina amraka, mun yi zancenka, mun saba ma umarninka. Shi ko abin da ake so ce sami'na wa ata'ana, mun ji mun bi. Su ko sai suka ce mun yi zancenka amma mun saba. Wa ushribul ujla, wa ushribul ujla, an cuɗa ya ushribu, ushribu, an cuɗa ya al'ijila, san bautan maraƙi, fi qulubihim, a cikin zuciyarsu. Wa ushribu, an cuɗayya al'ijila, san bautan maraƙi, fi qulubihim, a cikin zuciyarsu. Ai hubbuhu, san bautan maraƙi, khalada qulubahum, ya cuɗayi zukutansu, kama yukhalifu sharaba, kamar yadda yake cuɗaye shi zuciya tare da abin sha, bi kufrihim, dalilin kafircinsu. Qul lahum, ga ya musu, ma ya'murukum imanukum bihi, ma inna ay shay'a, ma inna shay'an, abun wanda imanukum, imaninku, ya amurukum bi, yake umurta ku da shi, ai imanukum bit tawrat, imanin ku da yarda ku da at-taura, abin da yake umurnin ku da shi ya bisa ya yi shi ne imanukum yi bautar maraki. In dai kun ce kun yi imani da at-taura, to don me za ku riƙi ɗan maraƙi ku ɗan bishiri ku mai da shi abin bautar ko bautar Allah? Wanda imanin ku da at-taura ya yi muni, zargi ne ake musu. In kuntum mu'minina, in har kun zama mu'minai masu imani bi hada at-taura, kama za'amtum, kamo da kuka yi da'awa. Ashe dai alma'ana, ma'anar magana, lastum bi mu'minina, ba ku zama masu imani ba ku da imani.
Wal imanu biha, imani da at-taura, la ya'murukum bi takzibi. Dan kuma kama ga al-ma'ana lastum bi mu'minina, ba ku zan masu imani ba. Li'anna al-imana, domin imani da at-taura, la ya'muru bi ibadati al-ijl, baya umurta ku da bautan marayi. Wal muradu, abin nufi, aba'uhum, ana magana da uwayensu da kakanninsu bani Isra'ila. Ai baka zalika antum, haka nan kuma yahudu na zamanin Annabi Muhammadu, lastum bi mu'minina bit tawrati, kuma ba ku zama yi imani da taura ba, dan saboda wa kar ka zartum Muhammadan, hakika kun ƙaryata Annabi Muhammadu. Wal imanu biha, imani da taura, la ya'murukum bi takzibihi, bai umurta ku da ƙaryata annabi. Qul lahum, ya musu ya Rasulullahi, in kana
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
قل إن كان لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. قل لهم، النبي صلى الله عليه وسلم كغيا musu, in kana lakum darul akhirah, idan gidan lahira ya zamo lakum gare ku, ai gidan lahira, ai aljannatu ita ce aljanna, yadda kuke cewa ku adda aljanna, ku yahudu, ga ya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan gidan lahira ya zama naku aljanna, inda Allah, wuri Allah, khalisatan, ku kadai, khalisatan ai hasatan, ku kadai, babu mai shiga aljanna sai ku yahudu ku kadai. Ka gaya musu, bin dunin nasu, banda sarwan mutane, kama za'amtum, kamar wanda kuka yi da'awa, wannan da'awa ta ku ta san kai, babu mai shiga aljanna sai ku, banda sarwan mutane. To ga ya musu ya Rasulullahi, ba ta mandawul mauta, ku yi burin mutu, ku yi burin mutuwa, tun da dai kun ce aljanna ku kaɗai an da ita, to dan aljanna ba shi na burin ba zai kai gida ne ba, ku yi burin ku mutu, in kuntum sadiqina, in har kun zamo masu gaskiya, in dai har kun zamo masu gaskiya, ku kaɗai an da aljanna, to ku yi burin ku mutu mana. Ashe nan ta'allaka bi tamanni shaytani da ya ce fa tamannawul mauta, to shar'ani shar'i biyu ta'allaka surra ta yi bi tamanni da tamannawul mauta, ala annal awwal, akan cewa shar'i na farko da an dabaibaye shi fi sani, yana cikin wato shar'i na biyu. Can shar'in farko qul in, qul da ya ce qul in kanat, kaga in sharadi, in kanat lakum darul akhirah, in sharadi ne, in kanat lakum darul akhirah inda la khalisatan min dunin nas, to fa ta ba ku yi kuma in kuntum sadiqina, in kun zan masu gaskiya ku cewa ku adda aljanna ne, ba ta bar da wani. Ashe shar'i biyu sun ratayu na jawabi akan wannan shar'i guda biyu akan fataman nau yana rataye ne da labari na shar'in da guda biyu. Sai aka ce ai ala annal awwala, akan cewa shar'i na farko in kuyi da fisani an dabaibaye cikin shar'i na biyu, ai in sadaqatu fi za'abikum annaha lakum, wato in dai kun yi gaskiya a cikin da'awarku cewa aljanna ku adda ita, ka san ko wa man kana lakum, wanda aljanna ta zama tashi, yusiruha, zai zaɓe ta ne ya kare ta take, wal musiru ilaiha, abin da yake sadarwa ya kai aljanna al-mautu, mutuwa. To ba ta bandau, ku yi burin mutuwa, ka san ko wani ya ta bandau da ku.
ولن يتمنوه أبدا بما
Ya tamannahu har abada, su yahudu har abada ba su burin mutuwa abadan, har abada. Me yasa? Bai ma kaddama ayi, saboda abin da hannayensu ta gabatar musu min al-kufri, min kufrihim bin nabi, na kafircin su da annabi, wato na kafircin su da annabi al-mustalzimu likadhibihi, wanda ya lizimtar da cewa su wato maƙaryata ne. Nan ya ce walan ya tamannahu. To wani hikmatu, hikima fil itiyani huna, a cikin zuwa nan belan belan, ya ce walan ya tamannahu abadan, walan ya tamannahu abadan. To hikima ta zuwa da lan, amma can wa fi juma'a, cikin suratul juma'a bila la ya tamannahu, la yazu lamane, amma nan sai aka ce lan. To ala anna du'a'ahum huna, saboda da'awarsu nan azam, ita ce mafi girma min du'a'ihim hunaka, daga da'awarsu ta can. Wato nan ai fa innahum, domin su inda auhuna sun yi da'awa a nan a wannan wuri, ihtisasuhum bil jannati, sun yi da'awa sun keɓance kan su kadai yadda aljanna, duk halittar da Allah ya yi babu ɗan aljanna sai su yi. Tunda sun ce ya ce qul in kana lakum darul akhirati inda la khalisatan khalisatan min dunin nas, khalisatan min dunin nas, ku kadai banda sarwan mutane. To kaga nan sun keɓance kan su kaɗai da aljanna. Amma wa hunaka can suratul juma'a ay ka annahu, su can kaunahu zama wasu cewa suka yi awliya lillahi min dunin nas, su ciya suka yi su ne masoya Allah banda sauran mutane. Kaga amma nan cewa suka yi aljanna su adda ita, babu mai shiga aljanna sai su. Amma can da a wasu suka yi suka ce su an masoya Allah, kowa babu masoya Allah sai su. Saboda haka nan da a wasu tafi girma, tafi girma min duni nas. Fala tufidu ihtisasun bil janna, ashe dai fala tuqayyadu, ba a kayyade ba, ko ba tufidu ihtisasun bil janna, ke mutum su da aljanna, fala tufidu bai ba da fa'idar komai ba. Ina suke da aljanna balle su ke suka ɗaya da ita. Fala saba huna at-tawkid, sai ya danganci a nan ƙarfafa magana, wato ya danganci ƙarfafa magana, aka zo belan, aka zo balan. Wani da aka wacce magana ta can sai aka zo bela da labari. Wala yatamannu abadan, ba su buri su mutu har abada, bima kadama aydihim, saboda abin da hannuwansu ta gabatar, min kufrihim bin nabi, na kafurci su da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ko kafurci su da annabi al-mustalzimu likazbihim, shi ne ya lizinta da cewa su maƙaryata ne. Kai wallahu Allah alimun, Allah shi an masani bizzalimin da azzalimai, al-kafirin da kafirai, wa yushazihim, Allah sai ya saka musu kafirci. Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Wala tajidannahum ahrasa an-nasi 'ala al-hayati wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammara alf sana wa ma huwa bimuzafihi min al-'azabi an yu'ammara wallahu basirun bima ya'malun. Wala tajidannahu, wallahi la bil qasam, wallahi kana samu su yahudu, su yahudu ba Wallahi kana samun su a harasan nasi, su ne mafi kwaɗai na mutane alal hayati akan neman rayuwar duniya. Yahudu wallahi za ka sami sun yi kowa kwaɗan neman su rayu duniya ka su mutu, sun fi kowa san rayuwar duniya. Sannan wa minan lazina ashraku, ma'anarsa wa minan lazina ashraku wa aharasa minan lazina ashraku, sun yi mushrikai kwaɗan su rayu duniya. Su yahudu sun fi kowa kwaɗan neman su rayu duniya kasu sai lahira. Wa minan lazina ashraku wa aharasa minan lazina ashraku, sun yi mushrikai kwaɗan neman rayuwar duniya. Su mushrikai almunkiri ne lil basi, wato masu musu ga tashi alaiha akan tashin alkiyama, li'ilmihim, saboda sun san bi anna masirahum, makomarsu annaru, li anna masirahum annaru, saboda makomarsu wuta. Su yahudu wato sun fi kowa kwaɗar rayuwar duniya, sun yi mushrikai kwaɗar rayuwar duniya. Mushrikai su ne munkiri da labasi, masu musu iya an mutu ba a tashi. To yahudu sun fi su kwaɗar neman rayuwar duniya saboda bi li'ilmihin, saboda sanin yahudu sun san in sun mutu bi anna masirahum an-nar, makoma su wuta. Amma dunar mushriki da wanda su mushrikai li inkari lau, su suna Musa ba tashi, suna Musa ba ai an mutu ba a tashi. Yawaddu ahaduhum, ɗayansu su yahudu, yawaddu an yatamanna, yana kuri, lau yu'ammara alfa sanatin. Lau ɗin nan ma'anar shi an yu'ammara alfa sanatin, lau yu'ammara alfa sanatin, an yu'ammara alfa sanatin. Ɗayansu yana burin a raya shi shekara 1000. Ka san dai akwai san rayuwar duniya ko? Ɗayan kowane ɗaya zai huɗu yana kwaɗai Allah ya raya shi ya shekaru 1000. To an yi amara ga can gaba, an yi amara a raya shi shekara 1000, kaga fa'ilin muzazi shi ne fa'ilin muzazi, ai ta'amiru a raya shi shekara 1000, wa ma huwa bai zamo ba, huwa shi ahaduhum ɗayan sunan a raya shekara 1000 bai zama min zahazihi min al'azabi, bai zan mai nisantar da shi daga azaba ta wuta ba, sai dai ayi mai azaba. To lau ya waddu aduhum, lau ɗin nan masdari yake, lau ce ta masdari bi ma'ana an. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, law ma'anar shi yawaddu ahaduhum an yu'ammaru alfa sanatin. Wahiya ita dai lau bisilati ta da sila ta fi tawil masdar, a cikin tawili fassara da masdari wanda yake mafuli da yawantu. To dai duk waɗansu da su rayu shekara 1000, ko da an raya ɗayansu shekara 1000, bai nisantar da shi ne iya mutu sai zuwa ga azaba. Walau isha alfan sun ma alfai ibadaha wala bin da biyan tasiru ila duk irin shi. Wallahu Allah basirun, Allah masani ne, basirun Allah masani ne bima ya amaluna ga abin da suke aikatawa ga aibai. Ko watayi Allah masani ne bima ta amaluna ga abin da ku kuke aikatawa muhadabai. Fa yujazihim, sai Allah ya saka musu sakamakon aikin su. Nan da ya ce wallahu basirun bima ya amaluna ga aibai da ya, to sai a ce fa yujazihim. Amma aka zo akan muhadaba, wallahu basirun bima ta'maluna, sai a ce fa yujazikum, fa yujazikum, sai Allah ya saka muku da sakamakon aikin ku. To Ibnu Suriya cikin Yahudu wasu alar nabiya, ya tambayi Annabi Muhammad, ko a in ba annabi ya tambaya, au Umara, ko Umar na ya tambaya. Wai sai tambaya, amma ya ci bilwayi ina tambaya, wane ne yake zuwa da wahayi daga Allah ya kawo ma annabi? Min al mala'ikati, daga mala'iku. Wane ne daga cikin mala'iku yake kawo wahayi daga Allah? Sai annabi ya ce mai koko Umar ne? Sai ya ce mai Jibrilu, mala'ika Jibrilu shi yake karɓo wahayi daga Allah ya kawo ma Annabi Muhammadu. To fa ƙara shi Ibnu Suriya sai ya ce ma annabi, ko ya ce ma Umaru, huwa aduwuna, shi Jibrilu muke yi, ya fi bil azabi, shi yake zuwa da azaba. Eh, Allah zai azabtar da mutanen garin, Jibril ake turowa da azaba, a yi wasu tsawa, a cire gari wasu, a yi juyi. To ai baki mu da tun shi yake zuwa da azaba. Ai walau kare Mika'ila, inda dai mala'ika Mika'ila ne, ai da amanna, da mun yi imani. Li'annahu, saboda Mika'ila mala'ika ne, ya fi bil hisbi was silmi, mala'ika ne wanda yake zakkuwa ana ba shi umarni tare da zuwa da hisbi, ya bayya wajen a sabkar da ruwa, wakili ne na ruwa, shi yake zuwa da ya bayya, wasilmi, ko za a yi sulhu, gyara. To fara zara sai wannan aya ta sauka, sai wannan aya ta sauka, aka ce man
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. قل لهم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ka gaya musu masu cewa su Jibrila suna kiyayya da Jibrilu, ba sa son Jibrilu saboda shi ake aikowa da a azabtar da wasu. Inda mai karɓowa wahayi daga Allah ya kawo, inda Mika'ila ne da sun imani. To ai Allah subhanahu wataala ba ya shawara da wani, balle in za shi aiko wa wakilinsa zuwa ga Annabi Muhammadu sai ya yi shawara. A'a, Allah ba haka yake yi ba. In Allah zai aiko wanda zai gada ba ya aiko, ba ya shawara da kowa, ba ya shawara da kowa. To sai Allah ce ga ya musu, man kowa ne man kana aduwwan da Jibrila, duk wanda ya zama maƙiyi ga Jibrila, kowa ne ba ya san Jibrila, saboda yakan karɓo wahayi daga Allah ya ba Annabi Muhammadu, duk abin da za shi shi fa ya mutu gaisa, ya mutu da baƙin ciki. Fa innahu, sai shi Jibrilu, nazzalahu, shi ya sauko da Qur'ani, ayat Qur'an, shi ya sassauko da Qur'ani ala qalbika, akan zuciyarka ya Rasulullahi, yake karɓowar wahayi na Qur'ani ya zuba shi a cikin zuciyarka bi idnillahi, ay bi amri, da umarnin Allah, bi idnillah, bi idnin Allah. Ko ba ya so san ka, tunda Allah ya zaɓe ka, wasiɗa tsakaninka da Annabi Muhammadu, ka karɓo ka sanya Qur'ani a zuciyar Annabi Muhammadu, ko sun yi ko su abu ya tabbata. Kuma sannan musaddiqan lima bayna yadayhi, shi wannan littafi wanda Jibrilu ya karɓo ya sanya a cikin zuciyarka ya Rasulullah, Qur'ani yana gaskata lima bayna yadayhi, abin da ke gabansa, ai qablihi, da tabbata suke gabanin sabilar kutubi da sarwar littattafai wanda suka gabaci Qur'ani, duka Qur'ani ya gaskata su. Dan ya ce fa innahu nazzalahu, sani dai shi ya saukar da shi ala qalbika, Sai aka ambaci qalbika. Qur'ani shi yake karɓo Qur'ani daga sama, shi Jibrilu ya sauko da shi ya zuba shi a zuciyar Annabi. Sai aka ambaci qalbu a nan, a zuba ala. To kubbira ayi fassara bi ala, sai ce ala qalbika, ala qalbika isharatu, wanda ishara ce, nuni ne litamakkunihi wa sibabihi wa rusukhihi. Fa inna shay'a idza subba min al-a'la, min a'la lil asfal rasaha wa thabata. Yana ishara wato saboda tabbata abin da aka zubo a zuciyar Annabi Muhammadu, Qur'ani, wansi babihi, sannan dai da zubowar abin da aka zubo daga sama, wa rusukhihi, da tabbata ta ya tsaya. Ai fa inna shay'a, sani dai abu, idza subba min al-a'la, an zubo shi daga sama, li asfal, aka zubo shi ƙasa, sai kaga abin da rasaha ya samu tabbata, wasa bata dai ya ƙara tabbata. To saboda haka aka ce nazzalahu ala qalbika. Wa warada an Ibn Abbas, hadisi ya gangaro daga Abbas, anna kasa ya ce Jabra'ila, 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 Jibril kenan ko Jabra'ila. To Abdullahi dan Abbas shi masanin Qur'ani ne a cikin sahabbai. Kasan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda adadin annabawa 124,000 adadin annabawa, to haka nan malaman tarihi suka ce adadin yawan sahabban Annabi su 124,000, su ma sahabbai. To amma masanin tafsirin Qur'ani, masanin tafsirin Qur'ani lambar farko sai da Ali ibn Abi Talib, saboda Annabi ya ce ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Annabi ya ce ni ne birnin ilimi saboda ni aka saukar wa Qur'ani, amma Ali bin Abi Talib shine ƙofa ta wannan birni. To saboda haka sai da Ali ya samu lamba wajen sanin tafsirin Qur'ani. Yana cewa da na so na ga dama la auqartu 70 ba'ira min tafsir Fatihatul Kitab. Inda na so na ga dama da na yi maraƙumi 70 kaya na littafai, raftu na kaya na littafai, raƙumi 70 akan tafsirin Fatiha ita kadai, aya bakwai, saboda cikin ilimi. To mai biyo mai cikin ilimi sanin tafsiri Abdullahi bin Mas'udi shi ne lamba na biyu. Mai biyo ma Abdullahi bin Mas'udin Abdullahi bin Abbas, saboda Abdullahi bin Abbas yana da hidima ga manzon Allah. In Annabi ma zai zo ya taɓa ruwa, Ibn Abbas shi yake roka mai abin taɓa ruwa, kamar ake buta. Wata rana ya ɗauka ma Annabi abin taɓa ruwa, sai Annabi ya ce ma Abdullahi bin Abbas, ina maka addu'a wurin Allah, Allahu faqihu fid dini wa alaihi tawila. Allah ka mai da ɗan Abbas faqihi, masanin Qur'ani, ya zama babban malami wajen sanin tafsirin Qur'ani, in ji Annabi. Shi ko Annabi yushago mai da ana karɓa wa Annabi addu'a tun bai addu'a to yayi. To sai Abdullahi bin Abbas ya zama na uku. To shi Abdullahi bin Abbas ya ce anna Jabra ila Jibril kenan ko ma'anahu ya kace Jabra abdu, Jabra abdu, ila ma'anahu Allah. Ashe Jabra ila bawan Allah, sunan Jibril ba duka wannan jumla gaba ɗaya da sunan Jabra ma'anar shi abdu, ila Allah, bawan Allah, shi ne Jabra'ila ila Abbas. Shi ko wa Mikala, wa Mika'ila nan ya kace Mika'ila ma'anarsa Mika, ma'anar shi shi ma abdu.
Ya ka ce ila ma'ana wa Allah, Mika'ila bawan Allah, Jabra'ila bawan Allah, in ji da Abbas bari sanin tafsirin Qur'ani. Wannan littafin Qur'ani gagararren littafin wa hudan shiriya ne min dalalati gaban bata. Wannan bayani da muka kawo na maganar sanin tafsirin Qur'ani, kowa ya dibi usulul fiqh, usulul fiqh, a usulul ilmi, usulul ilmi, littafin Hasan Dib almajir Maulana Sheikh Ibrahim zai ga wannan bayani yadda ya istinbadi abin. A wa bushra, wannan littafin Qur'ani bushara ne bil jannati da aljanna, amma ga wa lil mu'minina, ga wanda suka yi imani da Allah. Man kana aduwwan lillahi.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To ba sun ce suna kiyayya da Jibrilu ba, tunda shi yake zakuwa da azaba a tuwa azabtar da wasu makiyinsu ne, inda Mika'ila yana su imani. To Allah ya ce man kowa ne, man kana duk wanda ya zamo aduwwan lillahi, makiyin Allah. Ba ya zo na Abbas ya gama maka ba, Mika'ila ba ma Allah, akwai suna Allah tare da Jibrila. To duk wanda ya zama makiyin Allah wa mala'ikatihi, kuma makiyin mala'ikun Allah, mala'ikati duka mala'iku sun shigo. Cikin mala'ikati akwai Jibrila, akwai Mika'ila, da duk sauran mala'iku sun shigo. Wa rusulihi, wanda ya zama makiyin manzanni Allah gaba ɗaya, sannan sai ce kuma wa Jibrila, wa Jibrila, sannan makiyin Jibrila, wa Mikala, ko makiyin Mikala. To nan cikin wa mala'ikati akwai Jibrila, cikin wa mala'ikati akwai Mika'ila, amma kuma sai aka hito da su a fili. Ai irin wancan karatu ne ta nazzalul mala'ikatu daren lailatul qadar, mala'iku za su yi ta sauka, mala'ikatu duka akwai su Jibril. Sai ce maka wato wa ruhu, har da Jibril. Ashe adaful khasi li alal ali, wato ai adafi na a keɓance darajar waɗannan mala'iku bayan can an gama haka su cikin mala'ikatu. To don a nuna girman darajar su ne, ta haka aka ware su. Bai ƙasar jibi wa fatiha da ya ce wa Jibrila, Jibrila bai ƙasar jibi, Jibrila wa fatiha, Jabrila, Jab Jab Jabrila, Jabrila, Jibrila, Jabrila, bi kasriha wa fatiha bila hamzin, ba tare da alhamza ba. Jibrila, Jabrila, Jibrila, Jabrila, babu alhamza. Ko kuma bihi, ko a zo da alhamza, wa Jabra'i, wa Jabra'i, wa Jabra'ila, ko wa Jabra'ila, wa Jabra'ila biya'in, wa Jabra'ila wa dunaha, ko a zo da kira babu ya, wa Jabra'ila, wa Jabra'ila wa Mikala. Haka nan baki mala'ika Mika'ila shi ma adabi akan mala'ikatu. Ashe wannan da aka ce wa Jibrila wa Mikala, amma ko cikin wa mala'ikati akwai su. Ashe min alfil khas li al ya kora magana adafi na hasi a keɓance su bayan alal ada an kiraye su can cikin umumi mala'ikati da a nuna darajar su. Wa fi qira'atin, wata qira'a, Mika'ila, Mika'ila bi hamzin wa ya'in, Mika'ila akwai alhamza da ya. Wa fi ukhra, wata qira'a bila ya'in, wa Mika'ila, Wa Mika'ila ila, wa Mika'ila ya wuce da ta tsakanin ya da alhamza sai ka bar aiki. Wa Mika'ila, to duk wanda yake kiyaya da waɗannan mala'iku ya sani fa inna Allah, sani Allah aduwwul lil kafirin, Allah bai yi da kafirai ba. Ake fassara fa inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah bai yi da kafirai ba, haka ake fassara. Ainan tunda ya ce man can sun ce suna kiyayya da su ne, to shi ma da sai Allah ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah bai yi da kafirai ba. Aw qa'ahu, ya aukar da shi ya mawqi'a lahum, ma'aukata su, bayanan da halihim, saboda bayanin halin su, sun ce suna kiyayya da Jibrilu, suna gaba da Jibrilu da Mika'ila. To tunda sun kirai Jibrilu da kiyayya, to sai Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin, Allah bai yarda kafirai ba. Wa laqad anzalna ilayka
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. ولقد حقيقة يا رسول الله أنزلنا إليك آيات، يا محمد mun saukar da ayoyi ilaika gare ka ya Rasulullahi, bayyana ce alhali ayoyi mabayyana, aiwa bihatin ayoyi alhali mabayyana. Wannan raddan Allah yana mai da magana ne li qawli ibn Suriya lin nabi ma jitana da shi, saboda zancen dan Suriya cikin Yahudu da ya ce ma Annabi Muhammadu, kai ma jitana bi shay, baka zo mana da komai ba, kai Muhammadu baka zo mana da komai ba. To sai Allah ya maida mai magana. Ka sai ya taba da annabi, shi baya magana, Allah yake rama mai. Sai ya ce yana ce ma annabi ma jitana bi shay, sai Allah ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haqiqa anzalna, bai ba ce anzalna alaihi ba, a sai anzalna ilayka gaba da gaba, mu da muka saukan maka da ayoyi alhali mabayyana dalla dalla. Amma fa wa ma yakfur biha, babu mai kafirce ba ayoyin ga da muka baka. Dan Suriya bi shigo, babu mai kafirce ma waɗannan ayoyi illa alfasiquna, sai dai fasikai kafaru biha, wanda suka kafirce ma waɗannan ayoyi. Aw kullama ahadu
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Aw kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum bal akatharuhum la yu'minun. Allah ya ce aw kullama ahadu, in su lokacin da ahadun laha suka yi alƙawari tsakaninsu da Allah, ahadan alƙawari tsakaninsu da Allah, alal imani bin nabi, sai su yi alƙawari da Allah, Allah za mu yi imani da annabinka Annabi Muhammadu, in kharaja in zahara, in kharaja in zahara, idan Annabi Muhammadu ya bayyana za mu yi imani da shi, mun yi maka alƙawari haka ya Allah. Sannan kuma in ya bayyana ko amur da biya, shi ma annabin nan mun yi mai alƙawari Allah yu'awadu alaihi mushrikina, ba za mu taimaka ma mushrikai don wajen su yaƙi Annabi Muhammadu ba. Idan mushrikai sun hito su yaƙi Annabi Muhammadu, ba za mu taimaka musu ba, sai dai mu taimaka ma Annabi Muhammadu. Mu yi maka alƙawari ya Allah haka, mun yi alƙawarin imani da shi ya bayyana. Sannan in mushrikai sun to yaƙi ne, mun yi alƙawari za mu taimaka mai, ba za mu taimaka mushrikai ba. To sun yi wannan alƙawari kuma fariqun minhum, wasu yankin jama'a da gare su da bazan sai su jefar da wannan alƙawari, ai ɗan sai su jefar da alƙawari bi naqadihi, sai su walwala wannan alƙawari da suka yi. To jawabu kullama wa huwa mahallu istifham al-inkari. Jawabi na kullama, tun da ya ce awa kullama, Awa kullama, to jawabi nasa da bazahu da bazahu shi ne mahalli ne su haɗe da inkari. Duk lokacin da suka yi ma Allah alƙawari za su yi imani da Annabi Muhammad ya bayyana, sannan su yi ma Annabi shi ma alƙawari ba za su taimaka mushrikai akan yaƙi Annabi ba, to wasu yankin jama'a cikin su sai su jefar da alƙawari, su walwala alƙawari. Ba haka ya kamata su ba, bal ba haka ba, lil intiqal, cirantuwa daga magana, ba haka ba. Kai a ƙasar mafi yawan su ji Allah la yu'minu, ba su da imani. Ashe akwai aƙallu wanda suke masu imani kamar su wato Abdullahi wato ibn Salam kenan da makamantansa. Walamma ja'a rasul.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Alhamdulillah, abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure karanci fahimta Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Abin da yake tada hankalin musulmi da musulunci Allah ka yi magani shi, Allah ka yi magani shi. Marasa lafiya wanda suna gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya Allah ka ƙara mana ƙoshin lafiya. Da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ba mu damar mu masu albarka. Allah ka ba mu damar mu masu albarka. Da roƙon Allah subhanahu wataala, wanda suke taimaka musulunci da ilimin su, Allah ka sa mu ilimin su albarka. Wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka sa mu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmuwa ta su, Allah ka biya su musu bukatunsu. Da roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya sanya mu daga cikin bayansa wanda yake yanta su a cikin wannan wata mai yawan albarka, watan Ramadan. Yan uwa da suke jingiro bukatun su nema addu'a, Allah kai ne masani akan bukatun mu, kai an masani akan nasu bukatu, Allah ka biya saboda dukkan bukatun mu na alkhairi. Malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ka musu gafara. Mahaifan mu da mahaifan mahaifan mu, Allah ka musu gafara, Allah ka yabe musu. Yan uwa musu kuma suka riga mutum daga zamanin Annabi Adam su kiyau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yabe musu. Allah ka samu cika da imani. Fatihar salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى